بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo shirinmu na tambayoyi da amsoshi kai tsaye. In ba manta ba, muna a yau Alhamis, kamar yadda aka saba muka saba gabatar da wannan shiri, za mu karanta tambayar insha Allah, mu amsa daidai gurgudu abin da Allah ya sanar da mu. Mai tambaya na farko yana cewa, assalamu alaikum, Allah ya maulana, da fatan kuna nan lafiya, Allah ya sa haka, amin. Kamar yadda aka sanar cewa ake tambaye ce, tambayar mu kamar haka, akramakallah, kamar wannan hadisin kullu maulidin yuladu alal fitra ila akhir hadis, cewa fa abawahu yuhawidani aw yumajjisani aw yunasrani wa kama qala ma zamana, da cewa la yatawarasu ahlul millatayn, ko kuma a lafazin da fi inganta la yarisul muslimul kafira walal kafirul muslima. Wannan shine lafazin da ke muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. To cewa wai ya za a yi idan mutum, hadisin farko shine dukkan ɗan adam aka haife shi akan fitra ta musulunci, sai da iyaye su mai da shi bai hude ko ba nasare ko ba majusi. Hadisi na biyu kuma mutanen addinai guda biyu ba sa gadon juna, ɗaya musulmi ɗaya kafiri, ko uba da ɗa ne ba su gaji juna ba. So ya za a yi idan mutum ya zama mahaifinsa ba musulmi ba, sai ya rasu, lokacin da kuma ya rasu yana ƙarami bai balaga ba, shin zai gaji mahaifinsa idan aka lura da hadisin kullu mauludin? To a shi da farko tukunna, kullu mauludin yuladu alal fitra mahallinsa daban, na gado kuma mahallinsa daban, duk da dai ta iya ba da iskali a nan wurin, amma abin da yake akwai shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la yarisul muslimul kafira walal kafirul muslima, musulmi bai gadon kafiri, kafiri ma haka bai gadon musulmi. Don haka cewa kafiri bai gadon musulmi wannan ijma'i, ba malami ɗaya salafan wa khalafan da ya ja da wannan fatawar, kafiri ba zai taɓa gadon musulmi ba. Amma cewa walal la yasul muslimul kafira, musulmi ba zai gaji kafiri ba, jumhurin malamai sun tafi kan wannan tun daga zamanin sahabbai har tabi'ai har sauran mazahib. Za ga al-mazahibul arba'a gaba ɗaya sun tafi kan cewa la yarisul muslimul kafira, suma musulmi ba zai gaji kafiri ba. Ma'ana Imam Malik, Abu Hanifa, Shafi da Ahmad dan Hanbali duk sun tafi kan wannan. A lokaci guda kuma cewa musulmi ba zai gaji kafiri ba, a nan ne aka samu kalilan malamai da suke da ja kan wannan, suka yi tawili wa hadisin, ba ja suke da hadisin ba, tawili suka yi. A fitattu tun daga cikin sahabbai masu wannan ra'ayi akwai Ma'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yarda, wanda mun san ya rasu hijira shekara 18 a annoban Sham da aka yi zamanin Sayyidina Umaru. Na biyu akwai Mu'awiyah ibn Abi Sufyan, ya rasu hijira shekara 60, yana khalifa a Sham. Na uku akwai a tabi'ai akwai irin su Muhammadu ibn al-Hanafiya dan Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wanda ya haifa da kuyangarsa wacce aka samu a Banu Hanif a yaƙin da aka yi na Ridda. An fi son da Ibn al-Hanafiya dan Sayyidina Ali ne, amma ba dan Sayyida Fatima alaihi salam ba ne. Akwai kuma Muhammadu al-Baqir dan Ali Zainul Abidina, jikan al-Imam al-Hussein, jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya tafi kan wannan ra'ayi da dai ire-iren su da waɗansu daga ciki. To wanda suka tafi kan wannan ra'ayi suna tawili wa hadisi ne, suna cewa wato kamar yadda an sani cewa hukuncin waɗanda munafukai, hukuncinsu a haƙiƙanin lamari kafirai ne, tunda Alƙur'ani ya shaida da munafinci su, kamar Abdullahi dan Ubay dan Salul, Qur'ani ya tabbatar da cewa ba musulmi ba ne, munafiki ne.
Da ma ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri, sai ce me? Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum kafiruna. Ya Rasulullahi, kar ka ƙara sallah akan ɗaya daga cikin su in ya mutu, kar ka tsaya akan kabarinsa kamar addu'a. Ha, kamar an ce me yayi zafi haka? Mutum ya rasu yana sahun musulmi ana sallah da shi, a ce yau kada annabi ya mar sallah, kada ya tsaya kan kabarinsa ya mar addu'a. Sai Allah ya ce eh, dalili saboda innahum kafaru billahi wa rasulihi, sun kafirce wa Allah da manzonsa. Kaji da lafazi sarihi, su kafirai ne. Wa matu. To kaga anan duk da haka kowa ya sani lokacin da ya mutu shi Ibnu Ubayyin, akwai ‘'ya'yansa danginsa musulman kirki, musamman ɗansa Abdullahi ɗan Abdullahi, mumini ne, musulmi, sahabi ne kirki, kuma shi babansa ne shugaban munafukai, sunansa Abdullahi ɗan Abdullahi. Dan shi ta magiya tsakanin ma don Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba baban, ya zo ya mar sallah. Ya sallah, in baka tsaya kan kabarin sa ba mai zuwa sallan jana'izan. Na san mun sa abin da ya maka ba daɗi. Saboda kunyarsa da alfarmarsa ma Annabi ya tashi. To kaga Abdullahi nan ya gaji uban da aka zo rabon gado. Da ke daga Qur'ani yayi lafazi uban kafiri ne, innan kafaru billahi wa rasuli. Bai hana da sauran danginsa musulmi sun gaje shi ba. Wannan yana cikin dalilansu. Yana cikin dalilansu dai waɗannan dai ire-iren wannan cewa waɗanda cewa yawwa yana cikin dalilansu cewa an yadda mu auri matan Kirista da matan Yahudawa, amma su ba da su auri matanmu ba. Sai suka ɗaura wannan kan hukunci. A cikin malaman ƙarshe-ƙarshe bayan wanda na lissafa irin su Mu'azu ɗan Jabal, su Mu'awiyah ibn Abi Sufyan, su Muhammad ibn al-Hanafiya, su Muhammad al-Baqir kenan ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, ire-iren su a mutaakhirai na baya bayan malamai akwai Ibn Taymiyyah al-Harrani, shi ma yana da wannan ra'ayin, irin kamar da almajirinsa Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo to a cikin Ahkamu Ahli Zimma. To cewa kafiri harbi shine ba za a yi gado ba, amma kafiri in ya zama zimmi ne to ana iya yi. Misali sun haɗa shi da irin hadisin cewa wa Allah yuktala muslimun bi kafirin, hadisin Bukhari da ya kawo shi na sahifa. An tambayi Sayyidina Ali ko wani ilimi na musamman da annabi ya bar muku bayan Qur'ani, ya ce kitabullah, ya ce bayan sa fa, ya ce ma fi hazihi sahifa. Aka ce ma fi hazihi sahifa, ya ce akwai fikakul asir, akwai menene, akwai wa Allah yuktala muslimun bi kafirin, wanda shine mahallin shahidi namu, kar a kashe musulmi dan ya kashe kafiri. To sai suka ce kar a kashe musulmi in ya kashe kafiri harbi, ba zimmi ba, kafiri abokin yaƙi ba kafirin amana ba. In ya kashe kafirin amana kam za a kashe shi, musamman a mazhabar Abu Hanifa. An-Nu'man ibn Sabit, wanda mun san ya fi sauran malaman mazahib su daɗewa, to ya girme su, ba ya fi su daɗewa a duniya ba, ya girme su. A haife shi ya tana shekara 80, ya rasu 150, shekarar da ya rasu aka fi Imamu Shafi'i. To wannan kenan, wannan shine hukuncin maganan gado, wallahu ta'ala alam. Amma kamar yadda na faɗa da farko, duka malaman mazahib sun tafi cewa musulmi ma ba zai gaji kafiri ba. Sun tafi kan zahirin lafazin wancan hadisi muttafaqun alai, shine la yarisu muslimun, la yarisu muslimul kafira wala al kafirul muslima. Ana gane ma? To wannan kenan. Sai tambaya ta biyu, dan uwa ya turo, Nura Ahmad, yana cewa da fatan kana lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ta anan ita ce, mata ce ta yi magani na tsayi da jinin haila har na tsawon shekara ɗaya. Ana ji? To iddarta za ta kasance yaya? To shi irtifa'ul haidi, if irtifa'u damil haidi, ɗaukewan jinin haila, walau akwai walau a dalilin shayarwa, mun san mace idan ta aihu saboda tana shayarwa jinin haila yakan ɗauke, wata yakan mata shekara guda, wata ma wataƙila ya ɗora. Ana gane wannan? A lokaci guda kuma idan akwai tadakhul ɗibbi, wato akwai wani hikima da aka yi na likitanci ko na shan ƙwaya ko tsaye da jinin, to a nan wurin hukuncin su hukunci ɗaya ne, ɗaukewan jinin haila shi a nan haka shari'a ta san shi. Ko da ko macen ita ta sha maganin ya ɗauke ko kuma shayarwa ne. To idan shekara guda ne hukuncin jini za a ba shi hukuncin jini ɗaya. Idan ya ɗoru ya wuce shekara guda, to nan kuma ya shiga haƙƙoƙin mutane ka gani da sauransu na idda, dole wataƙila sai an je alƙali shi zai je duba a tabbatar menene ke faruwa. Kuma tana iya, malamai sun yarda ta sha magani don jinin ya sauka. Misali jini ya ɗauke amma akwai maganin da za a sha jinin ya zuba ya dawo normal. Likitoci suna da magani, to an yadda ta sha matuƙar likita ya ga ba cutarwa, ba don komai ba saboda ta samu ta haila ta gama ta zama ta fita daga wancan damuwa na ya zama za ta iya yin aure, za ta iya yin wannan, ba ta cikin takurin jiran jini da sauransu. Wallahu a'lam. To wannan kenan. Sai wannan wanda aka turo manta wajen group ɗin masu tafsiri, na group ɗin masu tafsirin da bari mu je na Darut Ta'alim mu gani. Yawwa, ga wani yana tambaya cewa wai mace ce za ta yi aure amma wanda za ta aura ubansu ɗaya da mahaifin mamanta, ma'ana ƙani ne a wurinsa. To wannan kai kanka baka ba da tambayar a yadda za a fahimta ba. Ka faɗa shi ƙanin kakanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya, uba ɗaya uwa ɗaya, duk wannan ya kamata ya fito fili ne. Amma ka ce wai uban, amma wanda za ta aura ubansa ɗaya da mahaifin mamanta. To in dai ubansu ɗaya da mahaifin mamanta, ai an sauko. A ƙa'ida in za a koyar da mutum hukuncin mata da aka haramta, zana bishiya aiki. In da ana so karatun ya zauna, malamanmu na zaure Allah ya saka musu da alheri, in za su maka wannan hukuncin ƙasa za su ɗebo. Kai ka ce za a koya maka bugun ƙasa ne. Hatta sallah, hatta ahkamus sala, hatta ahkamus tsahara, wallahi ƙasa za su ɗebo. In dai suka zana maka shi a ƙasa, hatta zakka. Yanzu mu lokacin da muka karatun zaure, alhamdulillah, ana nemo wajen kusan shekara 30 da suka wuce da wani abu. A lokacin malamin bana mantawa, Allah ya ji kansa, da ya zo koya mana zakka na hatsi, ƙasa ya ɗebo, aka shimfiɗa ta a faranti. Za ka ce mu ɗaliban bugun ƙasa ne, ana ganewa. Ya zana mana hadisin nan na cewa laisa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu zakka akan hatsin da bai kai wusuki 5 ba. Abun yana caza ƙwaƙwalwa wani lokaci, sai a ce kowane wusuki ɗaya nawa, sai a ce sa'i 60. Kowane sa'i ɗaya nawa, sai a ce arba'atu amdadin bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma turran da ya zana mana shi a ƙasa ban ƙara bitan karatun ba har yau. Wallahi sama da shekara 30 ban ƙara bita ba, ya zauna yadda ka san kunnuwanka suke a jikin kanka ba sa rawa, to haka karatun zai zauna. To haka na hukunce hukuncen sallah, ya zana mana rakawoyin akan ƙasa fa, rakawoyin sallan guda huɗu zai zana mana su. Sai ya ce to ga raka'a, ga arkan ɗinta, ga fara'id, ga sunan, ga mandubat, ga sauransu, ga abin da in ya karye a jikin raka'a gyara shi za a yi. Ana ganewa, karaya ne ana ya ɗaura shi. Ga abin da shi ne ƙashin baya a rukuni ne, in ya ruguje to saryantar da raka'a za a ɗauka ba ta, ba sallar ce duka ta lalace ba, shi wannan raka'ar shi za a maida. Kun gane me nake nufi?
Akwai abin da kuwa ce duka sallan ne gaba ɗaya. To in ya maka wannan duka, to haka wajen muharramat na aure akwai almu'abbadat na dindindin wanda har abada duka duka muharramat guda 48 ne. 25 su ne mu'abbadat na dindindin, ba ran da wani yanayi zai canza a aure su. Akwai 23 na ɗan lokaci, zuruf ne, wato halat ne zarfiya wanda in sun kau ana iya auren su. To waɗanda zai zama na dindindin ɗin shine wanda uwar mutum, ga sunan kama haka, ana ji? ‘Yar mutum biyu kenan ko? ‘Yar uwar mutum nawa? Sannan ƙanwan uwar mutum ko yatta, ana ji? Ƙanwan ubar mutum ko yatta, ana jin wannan? Biyar ko? ‘Yar ɗan uwan mutum nawa? ‘Yar ‘yar uwar mutum nawa? To waɗannan bakwai ɗin zaka sake nemo su a shayarwa. Irinsu uwar mutum ta shayarwa wacce ta shayar da shi, ka gane, within the first period of 2 years of his birth, daga lokacin aihuwarsa shekara 2 na farko ko kusa da shekara 2, aw ma ƙara zalika, musamman mu a Malikiya, ana ji? Akwai mazahib da suka ce ko mutum da girman sa ya sha nonon mace to ta haramta masa. Yawanci hadisin sai da Aisha da shi ake dogara, Allah ya ƙara mata yadda. Amma Malikiya shekara 2 nan ne ko kuma ma ƙara ba, ma ƙara ba sanatain, ana ji ko? To uwar mutum na shayarwa, ‘yar mutum na shayarwa, ya ake ya ta shayarwa? Ka auri mace tana shayarwa, lokacin da take shayarwa lokacin ka aure ta, ana ji ko? To ta zo da ya da take shayar da ita, bata yaye ta ba. To wannan ‘yar ta haramta ma duk ɗan gidan, tunda kai uban wannan ‘yar ne ta shayarwa. Amma yayinta da ba shayar da su a gidan ba, yayinta mata duk ɗan gidan zai aura, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da ita da yayin. Ita kaɗai ta haramta, saura yayu ba su haramta. Me dalilin shayarwa? Saboda ya zama uba na shayarwa. Ana ji? Da he da ma ta yaye ta tare, an ɗaura auren ba ta tare ba, sai da ta yaye yar ta tare, to shikenan yar ma ba yar shi ba ne na shayarwa. Yanzu an kiyaye? Ana gane magana? To uwa ta shayarwa, ya ta shayarwa. Sannan yar uwa ta shayarwa, ana ji ko? Wacce mata ɗaya ta shayar da ku tare, ita ce yar uwa ta shayarwa, ana ji ko? Sannan yar uwa ta shayarwa, ya na shayarwa, yar uwa ta shayarwa, yar uwar uba na shayarwa. Ba mun faɗi waye uba na shayarwa ba? Yar uwar uwa ta shayarwa, ba mun faɗi wace ce uwa ta shayarwa ba? Sannan yar ɗan uwa na shayarwa, yar yar uwa ta shayarwa, nawa? Ga bakwai ba bakwai nawa? 14. To sai ka kawo na surkuta su kuma kamar haka. Har abada mutum ba zai taɓa auren matar ubansa ba. Kan uban ya aura zai iya aura. Kuma shi ma ubar ta haramta masa, ba zai aura ba daga yau, tunda ɗan ya riga shi. Ana ji? Amma in uban ya aure ta, to har abada ta zama uwarsa ta surkuta don matar uban sai. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i. Sai dan aba da aka yi an yafe na ba illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maktan wa sa'a sabilan. Sannan hurmat alaikum ummahatukum har zuwa ƙarshe. Wato matar uban mutum, matar ɗan mutum har abada ba zai aura ba. Kan ɗan ya aura na iya aura, amma ɗan ya aura har abada ta zama ‘yarsa na surkuta. Biyu kenan. Sai mutum ba zai auri uwar matarsa ba, wacce ta haifi mata, wacce ta haifi uwar matar, wacce ta haifi matarsa, ba zai auri ta ita uwar. Ana ji? Uku kenan.
Ba zai auri kuma 'yar matarsa ba wanda matar ta haifa a wani gida, shi kuma zai aura ya saka ya aure, ba zai aura ba. Matukan an tare. Ana ji ko? Cewa allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna. Ai underlining wannan magana. Dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. In ba tare ba na warwarewa. Harshe na ba misali mai ban dariya radiyallahu ta'ala anhu, kuma mai daɗi mai ilmantarwa. Ka san Maulana shi da hikima. Ya ce wai idan aka ɗaura auren mutum da mata bazawara, da ya zo gidan, ana ji yadda za a aure, da ya zo gidan sai ta turo yarta da ruwan sha da taburma. Yarta shimfiɗa taburma ta kawo masa ruwan sha. Eh, ga ya tabbata, ya sunan ki wance? Ke yar wance ne? Eh. Yar wance ruwa ne? Eh. Ke wa bazawara ta gidan ne? Eh. Shikenan sai ta uwa in ta fito, tana fitowa wasu ya daka tsalle sauka daga kan shimfiɗan sai ya durƙusa. Ya ce, ina wuni, an tashi lafiya, an wuni lafiya, ya gajiya, lafiya lafiya, ya mutan gida. Ya ta ɗansa, ya ango kuma da durƙusa, ya ce lafiya, ya ce wallahi ni yan aiki na suka mun kuskure, wallahi yan sako na suka mun kuskure, ni ba wance yar wane nace, wance yar wane, sai suka bata lissafi suka ce wance, wato sai faɗi wacce ta kawo ruwan yanzu. Ni ba wance yar wane nace. Shikenan. To kaga ba ta ji haushi cewa ana son yarta ba, ce kuskure ake, sai a je cikin mutunci a warware, sai a daura da yar. Kuma daman tun asalin uwar ya nema, yanzu ne ga yar. To kaga fa in lam takunu dakhaltum bihin nake, in ba a tare da su ba, fala junaha alaikum. An kiyaye wannan da kyau? Mun irga nawa? To mun ce matar uban mutum, matar ɗansa, uwar matarsa, ‘yar matarsa, huɗu kenan ko? Yawwa, sai a koma irinsu na shayarwa. Matar uban mutum na shayarwa, mun faɗi waye uba na shayarwa, kun tuna? To shi wancan uban na shayarwa in ya auri mata ya saki, shi ma ɗan ba zai aura.
Na'am.
Matar ɗan mutum na shayarwa, mun faɗi waye ɗa na shayarwa? To shi ma ɗan na shayarwa in ya saki mata, wannan uba na shayarwa ba zai aura ba. Uwar matar mutum na shayarwa, an gane mata, an gane ta, wacce ta shayar da uwar, wacce ta shayar da masa da matarsa tun tana jaririya. To ba zai aure ta, ta zama uwarta na shayarwa. Haka ƴar matan mutum na shayarwa, wacce matar ta taɓa shayarwa ba wacce ta haifa ba, shi ma ba zai sha ba. In ga huɗu ga huɗu nawa? In mu haɗa da 14 na farko na?
22.
22. Eh? 22 ko? Yawwa, wannan kansa yana cin lissafi sosai. Ga alama ba shanun kawai ke kora ba, ko yana yakan lissafa shanun da kyau. Ana ji ko? 20 da nawa? To ga na 23 su ne almankuhatu fil idda. Matar da mutum ya aura tana idda aka ɗaura masa aure da ita, ya tare da ita. Bata gama iddar ba suka tare. To in an raba auren har abada, musamman a Malikiya, har abada ba aure. Ana ji? 20 da nawa? Da uku? To. Sai almula'ina, matar da mutum ya zarge ta, matarsa ce ta zarge ta da zina, a'udhu billahi, ko ya tuhume ta, ko ya ce dan nan ba nashi ba ne ko wani abu, to za su je kotu su yi rantsuwa. Walazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'a shahadatu innahu lamina as-sadiqin. Ya rantsa su billahi la ilaha illa huwa, gaskiya da shi ke da gaskiya ya kama ta tana. A na biyar ya ce la'anar Allah, wal khamisatu kenan, Allah na tulla alai in kana min al in ya kasance makarishi. Sai a jiyo wa yadar, ya sai a jiyo da rantsuwa wurin ta. Ita kuma ya darau ana al'azaba, abin da kawai zai kawar mata da azaba shine me? Me azaba a nan? Wato hukuncin jefewa, ba wai azabar lahira ba. Wa ya darau ana al'azaba, abin da zai kawar mata da azaban hukunci shine ita ma an ta shahada arba'a shahadatin billahi innahu laminal kadhibina, cewa ƙarya yake. Ta rantse so huɗu billahi da ƙarya yake bai ganta, kuma wallahi ƙarya yake wannan dan nasa ne. Wal khamisatu, anabiyar me kuka ce Allah na talla alaiha, ita ma sai ce an gaji wallahi alaiha. Ana ji ko? Saboda tausayi irin na Allah. Ya gaji an ce Allah talla alaiha, ita ma sai ce Allah talla alaiha ko? A saboda tausayi irin na Allah sai ce an gaji wallahi alaiha. Da yawan most likely da gaske ne ta aikata. Kisa bai ambaci la'ana ba sai ambaci fishi.
An gadiba Allah alaiha in kana min as-sadiqin, in gaskiya ke fishin Allah ya sauka kanta. To in an raba su aure, har abada ba su ƙara aure ba, aka raba su. To wannan sunna ce ta mutala'ini, ba sa komawa aure. 20 da nawa muka samu? Hudu. Saura na ƙarshe ko wanda ya fi daraja duka su ne matan manzon Allah. Baka gansu ba, baka da ran da gansu in ba kiyama ba, amma dole sai an kama kunnen ka an ja da ƙarfi har sai ya kusa tsinkewa, saboda kar giringidi shi ana ji ko, saboda wani ya taɓa, wani sun taɓa yin rawan kai a baya. To shi yasa duk wani namiji sai an kama kunnen sa an ja da kyau yaji bai sai aure ja tumar sa ma, barantana iyalin manzon Allah. Wa ma kana lakum an tu'zu rasulullah wala an tanki azwajan badi abadan. Ba taɓa akkada abadiyya na hurma na haramci da sunan abadan ma kamar na matan manzon Allah, saboda inna zalika kana lillahi aziman. Wani ne kawai raya zuciyarsa, bai gaya wa kowa ba, bai gaya wa kansa ma, kar makocinsa ya ji. Ya shiru a kokon zuci daga shi sai shi, in banda Allamul guyubi ba mai gane cewa ya faɗa. Yace shi dai duk ran da mai gida ya riga su gidan gaskiya, to wance a cikin iyalansa ya aure ta, a zuciya kulle. Wani kuma ya rawan kai ya faɗa, ana ji ko, ya ce yana faɗi kamar da zola, ya ce ya rasu wallahi kaza da kaza da kaza. To dukkan su biyu Alƙur'ani ya haɗa ya musu dukan kaɗanya, ba su kaɗai ba, har da duk wani wanda ya kira kanshi namiji ba. Da farko shi yasa da ya ce inda sai ce in tubdu shay'an, shi ba kawai da ya bayyana kenan, aw tufu, wanda ya ɓoye iga kowa, to fa inna la kana bi kulli shay'in alima. Ana ji? Sai aka ware ma masu shiga wurin sa, la juna alaihin fi aba'in wala abna'in wala ikhwan wala abna'i wala abna'i ya khawatihin wala zani wala anta wattaqina Allah inna Allah kana ala kulli shay'in shahida inna Allah wa malaikatahu. Aka sake girmama annabi, inna Allah wa malaikatahu. Irin wannan annabin da Allah bai taɓa fashin masa salati ko da sakan ɗaya ba, kai ka dubi iyalansa ka ce wa iyalai ne? Ai dole ka yadda uwayen kowa ne. Shi yasa a kofin Qur'anin Ubay ibn Ka'ab, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Sai a cikin baka rubuta wa huwa Abul lahu. A hukuncin cewa su uwaye ne, to annabi ya zama uba kenan. Bai karo da ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum ba. Wannan yana nan a matsayinsa. Shi ma ya faɗa hadisi, ana indakum bi manzilatil walidi min alwalad, ni a matsayin kaman uba nake a wurin ku. In naga za ku bauɗe, nakan dawo da ku hanya, ina bauɗe ina jinye kuna kwacewa. Muka ce ya Rasulullahi mun gode. Ko ba gode ba? Mun gode ya Rasulullah. To wannan su ne haramtattu. To idan aka zo bishiyar, kamar yadda na faɗa da farko, in za a gano inda duk da shi wannan na kasa fahimtar takamamme, saboda idan aka sauko misali, idan aka ce uba ya haramta, an kiyaye? In aka ce mutum ya haramta ya auri yarsa, ana ji ko? To a miƙe sama haka har kaka, baban ma ba zai auri jika ba, kakan kaka, inda sassala a rubuce har zuwa Annabi Adam inda akwai ta. Idan aka ce ya ta haramta, a igiyar nan ta sauka ƙasa, ana ji? Jikar jika ta haramta, jika har jikar ƙarshe ta haramta ma wannan kaka da ke tsaye a sama. Ba ɗansa ya haramta ba. Kun kiyaye magana na? Eh? Ɗansa tabbas, eh, ɗansa jikar kawunta ne, shi kawunta ne, ba zai aure ta ba. Amma duk inda aka sauko ɗa, mutum ya fi ‘ya'ya guda biyu, ya fi ‘ya'ya namiji da mace, ko babba da yaruwa da ƙani, ko namiji da mace, ai ba su yi aure ba ko? Amma ɗan namijin zai auri ‘yar macen. An kiyaye yanzu magana na? To ina so in sani ne, shin namiji da mace, ita mace ne ta haifi ‘ya, ‘yar ta haifi ‘ya, ita macen farko da ta haifi ‘yar farko, ɗanta ya nemi jikar abokiyar wasarsa wacce take yar, an gane magana nan yanzu da kyau? Misali, idan ga namiji da mace uwa ɗaya uba ɗaya, ba aure tsakaninsu, amma ɗan namijin zai auri ‘yar macen and vice versa, ɗan macen zai auri ‘yar namijin. An kiyaye? To sai bai samu ya auri ‘yar gwaggon tashi ba, to zai yi auren jikanta? Shine abin tambaya. Zai aura. Yanzu an gane abin da kyau? Zai aura. Mutum ne yana da uba, yana da ƙanwan uba, bai auri ‘yar ƙanwan uban ba, sai kuma jikar ta gani yana so. ‘Yar fa ƙanwan ubansa wanda suke daidai kenan, su ne ‘yan zirko, bai aura ba, sai ‘yarta ya gani yana so, zai aura. Zai aura. Duk matar da ya halatta ka aure ta, in baka auren ba kana iya auren ‘yarta. Yanzu an kiyaye da kyau? Duk matar da ya halatta ka aura a shari'a, baka samu ka aura ba, za ka yi auren ‘yarta, perfect, ba matsala. To ina jin wannan watakila zai fi amsa tambayarsa amsawa mai faɗi. A nan zai cire yiwuwa ko akasi, tunda tambayar tasa ta kasa fitowa fili. An kiyaye magana? Amma idan baka yadda ba za ka auri ƙanwarka ba, to ba za ka taɓa auren ‘yarta ba, ba za ka taɓa auren jikar jikar jikarta ba, domin suna nan a matsayin nasaba, kai uba ne a wurinsu kai dai. Amma ɗanka ba zai aura, ɗanka zai auri jikan jikan jikanta. An kiyaye yanzu? To shine abin da yake akwai. Wacce za ka iya aure kana auren ‘yarta da jika jikanta, ashe kenan wacce ba za ka aure ba kuma. Ana gani shi ma haramcin zai sauka har ƙasa. Yanzu an kiyaye? Sai dai ɗanka ya aura, amma kai ba ka aura ba. Yanzu an kiyaye? Kawai dan ka ba ka aure ƙanwanka ba, sai ka nemi ‘yarta ko jika jikanta ka aura, haramun ne. An kiyaye maganar nan? Amma fa ɗanka zai auri ƴar jikar jikar jikan ƙanwan ƙanwanka, ba ƴar ƙanwanka ka ba da bai aura ba, sai auri jikar jikanta ba. Kaga shi a matsayin ta wurin kaka yake, amma zai aura, amma kai ba ka aura ba. Ina fata abin ya fito clear yanzu. Ina ganin duk komai sarƙaƙƙen tambaya yanzu kan za ta fito ko? To Allah samu, Allah ta'ala alam. Sai me? Sai to ina fata wannan zai fita. Idan ya ce wa ma'ana ƙanin kakarta ne ta wajen uwa, idan ƙanin kakarta ce uwa ubansu ɗaya da kakan, ana ji ko? To yadda ba zai auri yar tasa ba, ta haramta masa, ba zai auri yarta ba, dan yarta shi kawunta ne, jikarta shi kawunta, amma ɗansa zai aura. An kiyaye wannan da kyau? Ba za mata ta haramta maka kuma ka zo ka lalubo cikin 'ya'yanta, kama ce kanwarka ce ba za ka aura ba, sai ka lalubo cikin 'ya'yanta ka aura ko cikin jiko, ana ganewa? To amma ɗanka zai aura har ƙasan ƙasa. Ana ji ko? Yawwa, wannan shine abin da yake akwai. Ba saukowa da za a ce saboda wai ba za ka auri ƙanwarka ba, sai a ce amma ‘yarta jika ta in ya kai jika na kaza ya halatta, babu jika ko na ƙarshe. Wa in safala haka, wa in ala. To ai mutum dan bai auri ƙanwarsa ba, ai ba zai auri ‘yarta ba ko? To sai jikarta zai jira ya aura kenan? Ai kaga ba zai yi ba. Sai dai ɗansa ya aura. Ɗansa kana auren jikar jika. An kiyaye da ke yanzu? Sai wannan kuma ya ce akramakallahu, tambayan gashi lokaci ma ya ƙare. Ya ce cewa yauwa, shin ya halatta mutumin da ya tafiya da matarsa zuwa wani gari baƙonci ya yi ƙasaru?
Kuma nawa ne adadin kwanakin ƙasar ɗin? Idan mutum ya tafiya da matarsa ko zuwa ina ne, ana ji, ko da in ji mai Mukhtasar Khalil yana cewa in nutiyan, ko da ma'aikacin jirgin ruwa ne, ana ji ko, cewa ko da ma'aikacin jirgin ruwa ne yake tare da iyalin shi, kullum aiki yake a wurin, to ya halatta yayi ƙasaru. So ko direban mota ne, inda ko da fasinja yake yawo da su da matarsa a motar, duk inda je shi direba ne, sana'arsa kenan, amma kullum da matarsa yake tafiye tafiye, to ya halatta ya riƙa ƙasar hanya. Ana ganewa, sai dai in ya je garin iyayen matan sai ya cika sallah, garin su inda ya auro ta, nan kam zai cika sallah. Wannan shine abin da yake akwai. Sannan kwanakin ƙasar kuma kwana 4 ne, kwana 4 ne. In ya ce kwana 4 sai dai cikawa. Wannan shine ra'ayi mutamadi a mazhaba na Malikiya, duk da akwai mazahib irin suna Ahlul Zahiri da tafiya ko bata kai ma ko daga nan zuwa gonanka zaka je bayan gari sai kai ƙasar, maimakon a ce wai kilomita 83 ko kuma mil 48 ko kilomita 72 ko mil 48 yadda yake, kuma ko kwana ɗaya ne ko kwana 10 ne sai kai ƙasaru. To abin da ya tabbata da kwana hudun shine yawanci malamai suka ɗauka. A inda suka sha bamban a masu cewa huɗu, shin idan huɗu daidai ne shine zaka cika sallah in ya kai huɗu, ko in ya wuce huɗu ya kai shiga kwana na biyar ne zaka cika sallah? Anan suka sha bamban. Ana ji ko? Kaga salloli 20 shine kwana 4, sallah biyar biyar kowace rana ko? To in ka shiga na 25 ne sai ka fara cika sallah, ko kuma in dai cika hudun kawai zaka cika sallah. To nan ne. Ke wanda yake tambaya, halatta mutum ya bi sallah daga gida, daga wani waje kai wanda ke da nesa da masallacin, amma sautin speaker yana riskansa saboda wani wasu uzuri? Ya dogara da uzurin. Dan uzurin ba dama ya samu jam'i, kuma uzuri ne na a ce ko rashin lafiya ko, amma in ba haka ba sai in sahu ya isa daga inda kake zuwa inda kake ji. In ba haka ba lalle malamai duk sun tafi akan cewa suna cewa sallan jam'i wajibi ne. Wani makaho ya zo ya ce, ya Rasulullahi, za ka mun izini ne sallah a gida saboda ni makaho ne? Har ya masa izini ya juya sai ya kira shi ya ce, kakan ji kiran sallah? Ya ce, to in ka ji ka amsa. Ga gani wannan shine yasa ce an al su kuma wato al'azar tuqaddar bi maqadiriha, su uzurori ana kaddara su da yadda suka zo ne, auna su ake, tunda an yadda ya tsaye, an yadda ya zaune, an yadda ya kwanci sallah, an yadda ya da imai, dogaro da uzuri. Ina ganin shikenan. Sai mai tambaya, wai ya ingancin mata na jini haila sau uku? To haila aƙalluhu suna faɗin aƙallinsa, malamai suka ce wato ɗigo ɗaya na jini. To amma ba za abin da ake tattarawa ake kowace mace akwai mutada, akwai murtaba, akwai kuma mubtadi'a. Akwai wacce yanzu ta fara, akwai mai kokonto, akwai wacce take bin ƙa'idan yadda al'ada ya saba mata. To kowace yana tana da hukuncinta. Wannan za ta tattara kwanakin talfiq ayyamul haidi, haka suke cewa, a harhaɗa kwanakin haida a lissafa su guntu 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 guntu, su kai su yi jini ɗaya, su kai a irga a matsayin ƙuri'i ɗaya, sannan a sake lissafawa. Wallahu a'lam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما alhamdulillah. Assalamu alaikum.